Ne ya kashe aljanu, ya kashe dabbobi, ya kashe tsuntsaye, ya kashe ƙwarika, ya kashe komai. Sai Allah ce, Azra'ilu sorawa da wa a duniya? Ya ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, ba kowa. Allah ce, yau ne alkawari na da shedan. Ya ce kar in kashe shi sai ba mutum, yau babu, a ɗauko shi. Jibril ya baza mafuka-fukai ya tokare gabas, Mika'il yamma, Israfilu kudu, Azra'il ya zaro mutuwar kamar rago take. Kun san shi fa Azra'ilin daban, ita kuma mutuwar daban. A'a, shi mamallakinta ne, kamar rago take, duk jikinta idanuwa ne. Idan aka ga ido ya liƙe to mai idan ne ya mutu. Idan fa Azra'ilu ya taho da mutuwar, shi ɗan ya santa. Dan da Allah ya tashi bawa Azra'ilu mutuwa, tun a sama, kan Allah ya ƙagi ma Adam, Allah da ya bashi mutuwan nan da ta ɗaga Azra'ilu ta yi wuji-wuji da shi ina gabas, ta kaɗa shi gefe. Azra'ilu fa, sai Allah ya ɗauki ƙarfin mutanen duniya baki ɗaya, Allah sai ya bashi. Ta ƙara wujijjiga Azra'ilu ta jefar da shi, ya ɗau ƙarfin aljanun duniya, Allah ya bashi, ta ƙara buga shi, ƙarfin dabbobi, ƙarfin duk abin da Allah ya ƙaga sai da Allah ya ɗauki ƙarfinsa ya manna wa Azra'ilu. Ba fa na mutum ɗaya ba, a'a na duka. Azra'ilu in ya riƙe wannan mutuwa in ta wujijjiga shi, sai Allah ce to ga ƙudurata. Yana ba Azra'ilu yana taɓa ta kuma sai ta ladabi a gabansa, sai kuma yadda ya sarrafa ta. To Azra'ilu shaiɗan ya san mutuwar, ya ga an zaro ta, abba shaiɗan ya gabas kawai tare Jibril ya haka. Ya yi yamma a sakan uku yake kewaye duniya saboda fitina da tashin hankali. Ya tarar da Mika'ilu, ya tarar da Israfilu su ritsa shi. Sai shaiɗan ya ce, kai Jibrilu ku dakata. Ni fa rigima ta ba da ku ba ne ba, rigima ta da Allah ce. Allah ya ce, fasjudu li Adam, mi sujjada ga annabi Adam. Fasajadu illa ana aba. Mala'iku gaba ɗaya kuka faɗi kuka yi rankwafa, sai ni kaɗai na tsaya ƙerere. Shekara kusan 30,000 mala'iku a gaban annabi Adam sun yi sujjada. Sheɗan shekara 30,000 yana tsaye ƙerere, saboda tsabar girman kai. Allah sheɗan ya ce, don haka, Jibrilu, ƙabarin nan yana Hindu ƙabarin Adam, ku zo mu je ni na san ƙabarin in kai baka sani ba, in yi sujjada ga Adam, Allah ya ji daɗi, wannan rigima a zare ta. Me shaiɗan Jibril yake cewa, kazzabta anta, ƙarya kake, kai, Allahn da yake alhayyu, alƙayyumu ya ce yau za ka mutu in ka isa ka ce ba za ka mutu ba. Su riƙe shaiɗan, Azra'ilu ya zaro mutuwar, ya burƙuma mas. Shaiɗan ya ƙara annabi Muhammadu, ya ce da akwai wani mutum ko aljan a duniya wanda bai mutu ba, wallahi sai ya ratattake saboda ƙarar shaiɗan. Amma ka zai ƙara ƙasan nan ta daddare sai a kashe shaiɗan. Allah ya ce sorawa, Azra'ilu ya ce sora Jibrilu, Mika'il sai Israfilu sai ni. Allah ya ce a ɗauran Jibrilu. Jibrilu, Azra'ilu ya ce Allah ya ce yau za ka mutu. Azra'il Jibrilu ya gabas yana kirarin Allah, ya yamma yana sujjada yana kirarin Allah, yana kira wasu sunaye wanda ba wanda ya san su sai shi kaɗai. Allah ce Jibrilu, ka yi haƙuri, alƙawari na ne na ce duk mai rai sai na ɗanɗana mar mutuwa ya take. Da zan ƙyala guda ɗaya wanda ban ɗauransa ba da na ƙyala Habibi Rasulallahi. Amma tun da ya dawo waje na, to ina nan a barsadi, ina jiran zuwan kowa ɗaya bayan ɗaya in ga da yaya zai zo min. Ajiya ajewa Allah da manzan Allah. Allah da an je ranar alƙiyama, ajiya da me kika zo? Na zo da annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce magana ta ƙare shikenan. Allah kawai da shi za a je, a To yanzu ba ya ishe mu ishara ba, wani sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, yaushe ne tashin alkiyama? Kowa ya san hadisin a nan. Annabi ya ce, wai, alkiyama fa shi annabi ya san alkiyamar. Annabi ya ce, kai, to kai ko me ka tanadar wa alkiyama? Ya ce, ban tanadi yawan sallah ba, ban tanadi yawan azumi ba, ban ta duk abin ibada ban tanada ba, amma na tanadi san Allah da san manzon Allah. Annabi ya ce, gaskiya ne, almar'u ma'aman ahabba, masoyi yana tare da masoyi. To mu ma muna tare da annabi, mi guzirin annabi mu tafi da shi kiyama. Alayhi salatu wassalam. To fa haka fa Allah zai ce Jibrilu ka yi haƙuri, a kashe Jibrilu. Mika'ilu, Azra'ilu ya ce to ta ƙaraso kanka, ka yi haƙuri a kashe Mika'ilu. Israfilu Azra'ilu ya ce to sura kai ya ce ba ka ganin ƙaho ya ba? To shi ma mutuwar ƙoƙarin kauce mata yake, Allah ce ka ce ya ajiye ƙahon za mu riƙe shi da kumfa ya kono. Kafin shi ai mun ƙaƙi ƙahon, dawa ya riƙe mana, za mu riƙe shi da ƙudurarmu. Ya saki ƙahon ya tsaya ɗaf a kashe Israfilu. Sorawa, Azra'ila ya ce, Sora bawanka, ƙasƙantacce, wulaƙantacce, marar komai, wanda bai mallaki kansa ba, Allah ya ce, Azra'ilu, alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatil mauti. Baka ji zance na ba na ce duk mai rai sai na ɗanɗana mutuwa ya take? Ɗauran kanka da kanka. Inna lillahi. Manya ta zo kansu. Allah, Azra'ilu, mutuwar daman kamar shokin take. Ai yana karata sai ya ji zirr kawai sai ya saki. Ya ɗauka ya kara ya saki, wallahi baya iya ɗaukar kansa da kansa. Sai Allah shi yake ɗaukar mutuwar, sai ya kashe Azra'ilu. To shi ma Azra'ilin ya mutu. Wannan mutuwar Allah sai ya kara ta a sama ta ɗaya down, sai ta yi ƙara. Allah ce ta fashe. Allah ce izas sama'un, wannan duniyar za mu tsaga ta. Mala'ikun da suke kai, Allah zai ce duk su sassako su faɗo, duk su rikto, Allah ce duk ku mutu. Mut, sai su mutu. Sama ta biyu, Allah ya tarwatsa ta, ta uku Allah ya ruguza ta, ta huɗu ya lalata ta, ta biyar ya tunkuɗo ta, ta shida ya fat, haka Allah duk zai musu. Wannan watan da mala'iku waɗannan Yahuda suka ce za su je, Allah ya kashe shi. Ranar Allah ya kashe ta. Abu takwas Allah yake bari. Rak wanda Allah baya lalata shi. Akwai aljanna, akwai wuta, akwai lauhu, akwai ƙalamu, akwai alkursiyu, akwai al'arshi, akwai ƙaho, akwai wani ƙashi a nan tsatsan duk ɗan adam, Allah baya fatattaka shi. To fa haka Allah subhanahu wata'ala zai kashe kowa sai wannan ƙasar. Allah ce ke, koma asalinki, ƙasar sai ta girgiza sai ta zama kumfa. Allah ce kumfa ta koma asalinta, kumfa ta girgiza sai ta zama ruwa. Sai Allah ce da ruwan daskare, ruwan ya dinga ƙara ƙas, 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 yana daskarewa, yana daskarewa, sai ya daskare baki ɗaya. Allah sai ya dandaɓe shi, Allah sai ya shafi saman ruwan sai ya zama kamar gilas. Muna ƙasa, mala'ikun nan sun dandaɓe mu, sai Allah ya bar duniya sararin ta kowa iskan nan guda takwas, iskar mashirik, ta magarib, ta yamin, ta shimal, sarsarin asiya, iskar aƙima, iskar dubur, Allah subhanahu wata'ala iskar saba, Allah duk ya kashe su. Tafa, wannan duniyar kawai sai ta zama ba kowa, ba daidai da ƙwayar kiyashi da yake kan doron ƙasa. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce, lilmalil mulkul yawma, a wannan ranar wa yake da mulkin masu mulki? Babu kowa, kowa ya dandaɓe a ƙasa, Ya yi shiru, sai Allah ya ga dama, Allah ya so, sannan Allah ce lillahi wahidil qahhar. Allah ce na rinjayi farko, na rinjayi ƙarshe, na tankwara farko, na tankwara ƙarshe, na fi ƙarfin farko, na fi ƙarfin ƙarshe, na kashe farko, na kashe ƙarshe, na rinjayi farko, na rinjaye, ni waye isa ya rinjaye ni? Babu mai amsawa Allah, sai Allah ya bar duniya shiru kwaro. Shi kaɗai yake a mulkinsa wa da hula sharika lahu. Ina wanda ya ce shi Allah ne, to Allah gaskiya ya kashe shi. Duk wanda yake da'awar Allahntaka, Allahn gaskiya ya kashe shi. Duk girmanka, duk mulkinka, duk isarka, ɗaukakarka kana ƙasa. Mai isa da ɗaukakar shi kaɗai ne. Sai Allah ya so ya ga dama, sai Allah ce, sai Allah ya tashi Israfilu. Yana tashi, Israfilu ya faɗi ya sujjada, Allah ce yau ba ranar sujjada ba ce ba, tashi. Ban tashe ka don kowa ba sai don ƙadarin Annabi Muhammadu. Ka yi busa iya ruhin Jibril, Mika'il, Azra'il kaɗai ya bayyana. Yana busa iya rayukansu su fita, su faɗi su sujjada, Allah ce ku ɗaga, yau ba ranar sujjada ba ce ba. Ya Jibril, ku je aljanna, a ɗauko buraƙa, a ɗauko kayan asin da asin, a ɗauko rawani, a ɗauko takalmi. Wannan takalmin shi kaɗai na taɓa ƙaga ni Allah a taskata ta la ilaha illallah. Wannan takalmin na Habibi Rasulallahi ne. Ban taɓa irinsa ba kafin shi kuma bayan shi ban ba, don ka a ce ma wani annabin ya sa ko zai sa, shi kaɗai ne. A je duniya a taso min Habibi Rasulallahi. Sai fa su jira a duniya, su kewaye duniya ba su san kabarin annaba. Sai Allah ce Jibril, ai ba wai tudun ƙasa za ku gani ba, a'a, ai haske za ku gani yana bulla ta daidai sai tun kabarinsa yana sama yana ƙasa yana a nan kabarinsa yake. Ai Jibril ya matsa gani sai ya hango rauda. Mika'il, Israfil ga kabarin sai su zo. Sai Jibril ya ce, Mika'il tsaya daidai kan kafarsa, Azra'il tsaya daga hagunsa, Israfil daga damansa, ni kuma ina daidai kansa. Haka za su tsaya sai Jibril ya ce, to Mika'ilu, taso shi. Sai Mika'il ya ce, a'a, ba zan iya tashinsa ba. Ga Azra'ilu nan, shi ya san yadda ya ɗauka, shi zai san yadda zai dawo da shi, ya dawo da shi. Sai Azra'il ya ce, a'a, ba zan iya ba, ga Israfilu nan, ya yi busa a ƙawansa iyaran annabi shi kaɗai ya fita. Sai ce, a'a, ni kuma ai babu ruhinsa a ƙahona. Sai Mika'il ya ce, to ku dakata, Jibrilu, ka gaya mana a duniya annabi abokinka ne, so 24,000 kana zuwa wajen annabi, wani annabin so 10 ka je mar, wani so 50, wani so 20, wani so 3, wani ma annabin so 1, Annabi Musa ɗan Maryam, shi ne ka je mar da yawa, ka je so 500. Shi ne mafi ƙololuwa a annaba da ka je da yawa, shi kuma manzon Allah ka ce so 24,000. A yau, muryar aboki ta faranta aboki sai ce, kai Mika'ilu, ina tsoro, Allah ya ce wannan ranar kowa a firgita zai tashi. Na daɗe ina biyayya ga Allah, saboda ƙadirin shi manzon Allah, Allah ya bani su tantin, Allah ya ce, zi quwwatin inda zul arshil makin, matsa'in. Na zama ina mai biyayya, Allah ya yarda da ni a wannan rana kuma ne barin wannan duka ba zan iya ba. Sai Allah ce, ya Jibril, na san ba za ku iya tashinsa ba, ku gafara, sai ga kira daga Rabbil Alamina, ya Muhammadu, ya Ahmadu, ƙun bi izini ana rabbuka. Ya Muhammad, ya Ahmad, tashi, ni ne nake kiranka, ni ne Ubangijinka, sai kabarin ya dare. Jibril sai ya kamo nan kafaɗar annabi, Mika'il ya kamo nan, sai su satulo annabi daga kabarinsa tamkar a satile sabon gora daga jikin kwansansa. Haka annabi yake fitowa.
Annabi yana fitowa ga abin nan ɗinsa, likkafaninsa. Annabi yana fitowa, yana ƙyalli, yana sheƙi, ga haske. Annabi sai, ya Jibril, aina ummati, aina ummati, aina ummati, ina al'ummata? Sai Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah bai tashi halitta halitta ba, mu kaɗai ya tasa, mu ma ya ce dan kai. Allah ya ce ga wannan kayan ka sa, annabi ya karɓa ya sa, ga takalmin ka sa, ga rawani ka ɗora, ga buraka za mu tafi fadar Allah. Sai su hau, sai Jibril ya ja ragamata, Mika'il yana baya, Azra'il yana hagu, wannan yana nan. Sai su tinkari fadar Allah a sama, ana tafiya, ana tafiya, sai a je wani waje, sai Jibril ya ga an sa nan ne muƙaminka, a nan za ka tsaya ba za ka ƙetara ba. Sai a Jibril ya ce, to Mika'ilu, ka kula, ni na sauke nauyina, kai kuma ka kula. Sai Mika'il ya ci gaba da tafiya, yana kirare da tasalimi ga annabi, yana ya ma'aikin Allah, wannan ranar, ranar ka ce, yau sai yadda ka ce a yi za a yi, wannan ranar kai ne ɗan gata, kai shalele, Allah kai kaɗai. Haka fa za a tinkara, sai an je makura, shi ma ya ga an sa nan ne muƙaminsa, ya ce, to Azra'ilu, na gama nawa aikin, ni na fita lafiya, kai kuma ka ci gaba. A tafi, shi ma a je muƙaminsa ya tutse. An gane ai, ya ce, to Israfilu, kai kuma ka kula, a je shi ma Israfilu muƙaminsa ya ƙare, sai buraƙar ta ci gaba da tafiya da annabi. An gane ai, sai an je ita ma buraƙar sai ta ga muƙaminta ya tsaya. Sai Allah ya turo wata shimfiɗa daga fadarsa, ta taho war tana zuwa ta shimfiɗa a gaban annabi, ta ce, ya Ahmad, arka alayya, hau kaina, annabi ya hau kanta, ta tunkari fadar Allah, a je ita ma muƙamin ta tsaya, ta ƙi gaba, ta ƙi baya, sai Allah ya turo la ilaha illallah. Tana kawowa daga nesa, wannan hakurin, ai kawai sai ya buɗe, yana buɗewa sai ya zo ya haɗu da Muhammadu Rasulullah. Daman joninta ne, sai ta tinkari fadar Allah. Tana zuwa, Allah subhanahu ta'ala ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Allah ce wannan kursiyun tawa kujera ta ce, ta yalwaci duniyar nan so bakwai, sama ta ɗaya so bakwai, ta biyu so bakwai, har izuwa ta bakwai so bakwai, duk ta yalwace su. Ya Ahmad, wannan kujerar ba na ƙage ta ni Allah dan in zauna ba, hau kai ka zauna. Annabi ya hau kai ya zauna, ya zauna, Allah ya dinga ƙara girman annabi, yana ɗaga darajarsa. Sai annabi ya ce, ya Ahmad, ya sai annabi ya ce, ya Ubangiji, aina ummati, aina ummati, aina ummati. Sai Allah ya ce, kai dai kana son wannan al'ummar taka. Sai annabi ya ce, ƙware da gaske, ya Ubangiji, wannan ranar, rana ce ta tonan silili. Ya Ubangiji, ina ji wannan ranar. Sai Allah ya ce, me kake jin tsoro? Sai annabi ya ce, ya Ubangiji, ina so ka sanya hisabin al'ummata a hannuna. Sai Allah ya ce, ya Ahmad, ka bar hisabin al'ummarka a hannuna. Na rufa musu asiri a duniya, a nan ma zan rufa musu asiri. To fa annabi fa sai su dinga hira da Allah, Allah yana rarrashin annabi, sai ya ɗau ɗan mukulli guda biyu ya ba wa annabi ya ce, wannan na aljanna ne, wannan na wuta ne. Wanda ka ce ya tafi aljanna ya tafi, wanda ka ce ya tafi wuta ya tafi, magana ta ƙare. Haka fa annabi alaihi salatu wassalam, gwargwajen zaman da Allah yake da annabi a wannan lokacin, a littafa ba a tashe ta ba. Gwargwajen saukar annabi Adam duniya daga aljanna zuwa tashin alkiyama. Haka za su zauna. Duniyar a kowa yana ƙasa. Allah kawai yana ƙara wa annabi, annabi yana cewa Ubangiji zidini, Allah ƙara min al'umma ta dai. Allah a wannan ranar fa kowane annabi ta kansa yake, amma shi kuma annabi ta al'ummarsa yake.
Hajiya, ko dan wannan Annabi alaihi salatu wasalam ba a so shi ba, alaihi salatu wasalam. A ƙarshe in datse saboda yanayin lokaci, sai Allah ya ce, ya Ahmad, idan ka yarda, idan ka so, ina so in tashi alƙiyama. Sai Allah ya ce, sai annabi ya ce, to ya Ubangiji, ba zan hana ka ba, a tashi alƙiyamar. Kun ji fa yadda Allah yake cewa da annabi. In ya so ya yarda, za a tashi alƙiyamar. Annabi ya ce, na yarda, na so a tashi. Sannan sai a tashe ta. To in an tashe ta, Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya bar mu da annabi. Saboda da ni kun ga dai watan azumi ne. Wallahi na manta ma ni ina azumi. Wallahi na manta gaba ɗaya ina azumi. Kuma wallahi da za ku ƙyale ni a nan sai an sha ruwa. Allah, idan ana shiga ana fita ana wallahi sai a sha ruwa. Yadda nake a tsayen nan wallahi ba a saurara ba. Saboda ai ina faɗa ne wani abun ma kawai jinsa nake gashi nan sabo yana ƙara shigowa. To Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Alayhi salatu wassalam. To saboda yanayin lokaci yanzu gashi Juma'a ta taho. Tun kusan ƙarfe 9 muke a nan zuwa 9 da ‘yan mintuna. Yanzu gashi lokacin Juma'a ya zo. To Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Allah ka sa in an ganmu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutane ya kashe aljanu, ya kashe dabbobi, ya kashe tsuntsaye, ya kashe ƙwarika, ya kashe komai. Sai Allah ce, Azra'ilu sorawa da wa a duniya. Ya ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, ba kowa. Allah ce, yau ne alƙawari na da shedan. Ya ce, kar in kashe shi sai ba mutum yau babu su, a ɗauko shi. Jibril ya baza mafuka-fukai ya tokare gabas.